Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACT TV Africa. So a cikin wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi withdrawing na lost coin ɗinku. So wasu ba su san yadda za su yi ba, na ce ya kamata na yi bidiyo akan haka. So amma yan uwa, hanzari ba gudu ba, kafin mu tafi wajen yin withdraw ɗin nan yana da kyau ka saurari wannan. Ka sani cewa idan lost coin ɗinka bai kai 50K ba, so ka yi haƙuri ka bar musu kayan, saboda price ɗin lost a kasuwa a yanzu haka yana buga zero wajen guda uku ne, sannan sai wata namba guda ɗaya. So kun ga idan ka lissafa 50 ka sai gas fee da sauransu, gaskiya abin zai kasance ma'ana za a yi losing kenan. So yan uwa, wannan shine. So idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda da sannan ka ɗora bidiyo a sanar da kai. So abin da za ka shi ne, idan ka shigo cikin bot ɗinka kamar haka, sai ka zo ka taɓa wajen alamar dollar ɗin nan. So idan ka taɓa nan gurin zai kawo ka, za ka ga ina da 127.2 plus. So abin da za ka yi kai tsaye, ka zo ka taɓa wajen withdraw ɗin nan. So ka sani cewa kana buƙatar 0.01 na Solana wanda ya kai kimanin ₦4,000, wanda muna sai da shi. Idan kana buƙata, za ka ga number ta a description ɗin wannan bidiyon, sai ka yi following, ka mun magana insha Allahu, ka yi payment sai a tura maka 0.01 na Sol. Muna saida. So dole sai kana da shi sannan za ka samu damar yin withdraw, har ma su buɗe maka wajen yin withdraw insha Allahu. So idan sun kawo ka nan, ka tabbatar da kana da gas fee ɗin kamar haka. So ka zo nan wajen withdraw, za ka ga yayi fari. Kai idan ba su sa maka ba ka sa ba, za ka ga nan bai yi fari ba, sai ka zo ka taɓa. So idan ka taɓa a nan gurin, za ka ga adadin abin da kake da shi gabaki ɗaya, ga adadin abin da za ka baka, saboda sun ce exchange rate shine 1.5 point, shi zai baka one loss. So kun ga kenan idan kana da 50, so loss da za a baka bai fi 30 something ba. So don haka wannan ya sa cewa idan mutum bai da shi da ya kai 50, so gaskiya zai iya yin losing. So abin da za ka yi shine, bayan ka zo nan shine nan za ka sa wallet address ɗinka na Phantom. Phantom wallet, za ka sa wallet address ɗinka na Phantom, sai ka zo sai ka taɓa nan gurin. So bayan ka taɓa, sai ka tafi ka kwafo wallet address ɗinka na Phantom wallet ko kuma Solflare wallet. So idan ka kwafo ka shigo kamar haka, za ka ga nan gurin, sai ka zo ka yi pasting wannan wallet address ɗin kamar yadda kake gani. Sai ka zo nan gurin, sai ka ce submit. So ni kun ga za su tura min guda 84,826, za su tura min zuwa wallet ɗina, sai ka ce submit. Successful, za ka ga sun ce maka successful. So a nan gurin za ka ga gashi nan already sun riga sun ce za su tura mun. Wanda za ka ga gashi nan amount point ɗina, sannan token loss on Solana, za ka ga gashi nan za a tura min 84,826. So sannan za ka ga gashi withdrawal address nan insha Allah. So idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda sannan ka ɗora bidiyo a sanar da kai. Bisalam.